A bidiyon mu na yau za mu nuna muku ta yadda mutum zai iya wato kunna coins a cikin wallet ɗin Roqqu. Duba da wasu za su ce idan an ce su sai coins a cikin Roqqu, za su ce sun duba ba su gani ba. So kafin mu je kai tsaye ga gabatar da wannan bidiyo, idan kai baƙo ne, idan ke baƙuwa ce a cikin wannan channel ta mai albarka, wato channel ɗin, muna roƙon ku zo ƙasa ko ta kalma ta alamar subscribe, da ku taɓa alamar subscribe, kana ku taɓa alamar ƙararrawa domin samun sabbin shirye-shiryenmu a kowane lokaci. Ga wanda suka subscribe, muna roƙo da su taɓa alamar like domin ƙara mana ƙarfin gwiwa. Mun gode. A ga wanda kasance sabi ne su harkar cryptocurrency, suna da sha'awa wato su ma su ga suna siya suna siyarwa. Akwai mutane da dama da zai kasance suna gani ana harkan coins suka ko kuma suna gani ana harkan wato hada-hada na tokens. So mutum yana so yayi wannan harkar, amma duba da bashi da wani wanda zai koya mana ko kuma wanda zai ɗora shi a hanya. So ga duk wanda ke da ra'ayi, zai iya mana magana ta wannan WhatsApp number namu. So kamar da muka ce, a wannan bidiyo namu za mu nuna muku ta yadda za ku iya kunna wato duk wani coin ko wani token da aka ce akwai sa a cikin wato wallet ko kuma cikin exchanger ta Roqqu. Abu na farko, bacin mutum ya riga da ya shigo cikin wato Roqqu wallet ɗinsa kamar da muke kallo, wato za mu duba zuwa can ƙasa ne. Daga ƙasa akwai wani gun da za mu ga an sa mai "add new wallet". Nan gun za mu taɓa, domin ta nan ake shiga ake iya kunna token ɗin da babu shi akan wannan fuskar, sannan kuma ake iya cire token ɗin da ya kasance mutum baya son ganin sa a wannan fuskar. Bacin mun riga da mun taɓa wannan gun da aka saka wato new wallet ɗin nan, zai kai mu ga zuwa duk wasu coins suka ko kuma ce duk wasu tokens da suke cikin wannan wallet ta Roqqu. Kamar da muke kallo, ga su nan, zamu ga coins suka kaca kaca a ciki, zamu ga waɗansu duka babu su a cikin wato waccan fuskar. Duba da bamu kunna su ba, mun kunna wasu daga ciki ne. So idan aka ce mutum ya sayi coins a cikin Roqqu, kuma wanda ya ce masa ya siyan ya tabbatar masa cewa akwai coins ɗin a cikin wannan Roqqu.
So wannan shine ta yadda mutum zai iya shiga wato ya iya kunnawa. Kamar yadda muke kallo yanzu, ga wannan token mai suna Mana, wannan coins mai suna Mana, zamu ga mai gashi yanzu a kashe yake. Hakan ke nunawa cewa babu shi akan wancan fuskar da muka baro. Idan muka duba wannan coin ɗin kuma mai suna wato wannan coin mai suna FTM, zamu ga shi kuma a kunne, wanda hakan ke nunawa cewa wannan coins ɗin ko kuma wannan token ɗin akwai su a cikin waccan fuskar da muka baro nan gurin kenan. Gashi hakan ke nunawa cewa akwai su a kunne. So da haka ga duk token da mutum yake so ya kunna, nan gun zai zo ya kunna. Da zaran ka riga da ka kunna token ɗin, zai riga mai zai hau ya bayyana akan fuskar sauran waɗannan coins sukan naka, ma'ana zai bayyana a cikin wannan fuskar. So wannan ta shi ne wato ta yadda mutum zai iya kunna duk wani coins da yake so ya kunna a cikin wato wallet ɗin Roqqu, idan an tabbatar masa da cewa da akwai wannan coins ɗin a ciki. So kar ku manta dai kuna tare da channel ɗin YT Crypto. Ku danna mana alamar subscribe, kana ku taɓa alamar ƙararrawa domin samun sabbin shirye-shiryenmu a kowane lokaci. Mun gode.